Alhamdulillahi, kamar yadda masu saurare suka saurara a wancan sati da ya gabata, mun yi bayani a matsayin alayyahu da kuma muhimmancinsa da fa'idodin da suke ƙunshe a cikin wannan ganyen alayyahu da kuma lokacinsa ne. To, mun ɗauko maganar in ce a ɗaɗɗoya nake son in ce, wata abin da mu mukan ce mata kimbar daji, wani ganye ne wanda wasu kan kira shi da kori. Wannan ganyen yana da fa'ida da yawa, kuma yana cikin jinsi na tsiri waɗanda ake haɗa turare da su, sannan kuma yana daga cikin ɓangaren ganyen da ake amfani da shi wajen miya. Kuma da yawa mutane za su so su san wai shi wannan ganyen ta ina ne ya fara. To rubbama kana mawdinahu asali alhindu. Mafi yawa mutane sun tabbatar da cewa wannan ganye watan ɗaɗɗoya yana da inda asalinsa yake, shine ƙasar Indiya. Wasu umila fiha katabulun li'uddatul qurun. Kuma wannan ganyen watan ɗaɗɗoya an dundunkule shi har an yi ƙwayoyinsa, watan ƙarni na da suna amfani da shi ta hanyar sarrafa shi su mai da shi ƙwaya. Lahu anwa'ul adida, yana da nau'i daban-daban shi wannan ganye mai ƙanshi. Kuma wali kulle nau'in uddatun asama, kowane nau'i daga cikinsa yana da sunansa daban-daban, kowane nau'i nashi, nau'i ba kala ɗaya ba ne. Wata kadu fawa'idu anwa'ihi tatashabaha, kuma wajen fa'idarsa ya so ya zamo kama ɗaya, amma akwai wanda yake mai gautsi wanda mafi yawa akan yi turare ne kawai na hayaki ko kuma a dafa a sha, ba za a yi miya da shi ba don yana da ƙarfi, kuma ƙanshinsa sosai shi ma, sai dai bai kai ƙanshin shi ɗoya ɗin ba, irin wanda kakanninmu suke dasawa a gindin tukunya lokacin da suke aje tukunya don ruwa ya sanyi. Sannan wa wusifa bi annahu nabatun yani'un zura'ihatun aqariya. An tabbatar da cewa shi itace ne mai ban sha'awa kuma yana da ƙanshi ta ɓangaren kamar turare, kuma ice ne wanda ke da fa'ida wanda Allah subhanahu wata'ala ma ya ambace shi a cikin littafinsa. Warada zikruhu fil Qur'anil Karim, ambatan ɗaɗɗoya ta zo a cikin Qur'ani mai daraja, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa fa amma in kana minal muqarrabina faraihun wa raihanun wa jannatu na'imun. Allah ya ambaci rai ɗori watan ɗaɗɗoya a cikin Alƙur'ani, wanda kuma Allah ya ambace shi a cikin suratul Waqi'a. Ayoyi guda biyu Allah ya ambaci inda ya faɗa kuma ya ambaci wannan itaciya mai albarka, kuma ganye da mafi yawa sukan kira shi kori, sannan kuma akan kira shi watan abin nan kimba daji ko kuma kimba. Ana kiransa kimba daji kuma ana kiransa kimba, sannan ana kiransa ɗoya saboda yana da ƙanshi sosai. Sannan ya zo a cikin Sahihul Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, inda Annabi ya ce man urida alaihi raihan fala yarudduhu. Duk wanda aka nuna masa watan ƙanshin raihan to kada ya ki karɓa, fa innahu kafiful mahmal, yana da sauƙin ɗoka, ɗayyibin ra'iha, sannan gashi da ƙanshi. Kamar yadda nace, kakanni da iyaye sukan dasa shi a kusan inda watan tukane suke. Sannan yana gyara ruwa kuma yana hana watan ciwon annoba ya fada a cikin ruwan. Wannan shine hikimar da ake shuka shi cikin watan kusa da randa. Ya zo a cikin Sunan Ibn Majah daga hadisin Usama, Allah shaida da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Annabi ya ce ala musmirul lil janna hiya wa rabbul ka'aba nurun yatala'u wa raihanatun tatahazzu. Annabi ya ce ‘ya'yan tsiri ko kuma ganye na aljanna, ya ce ya rantse da Ubangijin Ka'aba, watan wani haske ne wanda ke ƙyalƙyalewa, sannan wani ƙanshi ne wanda ke tashi, ita ce raihan, ita wannan watan ganye wanda mafi yawa ana kasa shi wajen masu miya kuma sukan saye shi ana ƙuƙƙulla shi.
Ganye ne mai kyau wanda ke ɗauke da fa'idodi. Daga cikin fa'idodinsa wanda ake amfani da shi ta ɓangaren likitanci, zikirar atiba'ul arab qudama, watan likitocin Larabawa da ɗaɗɗu sun ambaci fawaiduhu ɗibbiya, fa'idodin shi wannan itaciya ko kuma wannan ganye na ɗoɗɗoya duk sun ambaci fa'idarsa. Wa mimma qila fihi, abinda aka faɗi game da shi fa'idar wannan icce, idan tunshiqa hullila ma fi dimaga, idan har mutum ya murza shi ya dingi shaƙa shi, to duk wani irin ƙazanta da wani cunkushewar ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwar za ta buɗe. Mutanen da ke fama da yawan bacci da waɗanda ke fama da mantuwa, akan so su yawaita amfani da ganyen ɗoɗɗoya. Kuma duk wata ƙazanta wadda take cunkushe tunani da ƙwaƙwalwa a cikin ƙwaƙwalwar da wata busasshiyar majina, idan har mutum yana murtsuka ganyensa yana shaƙa, to zai samu sauƙi. Sannan bayan ma wannan, wal akhlaqul lati fi sadar, majinar da ke cunkushe ƙirji, mutum ya ji kirjinsa ga baki ɗaya yayi nauyi, ya kasa jin daɗinsa, to idan yana ma'amala da ganyen tsatsoya to zai samu sauƙi. Wa in da bihi suda'u harin sakkanahu, idan mutum yana fama da tsananin zafin ciwon kai, idan ya murtsuka ɗoya ya murtsuka magoshinsa, to zafin da yake ji na raɗaɗin ciwon kai zai samu sauƙi. Sannan wahallalal waramu, mutumin da ke fama da kumburi, ya'ani kumburin jiki ko kuma kumburin ƙafafu, idan aka kirɓa ganyen ɗoya aka murtsuke shi da shi, to kumburin zai sace. Wa in shuriba ma'uhu futiha sadat wa azala al-yarqan wa habasu dammi haisu kana. Idan har aka kirɓa ɗoɗɗoya aka sha ruwansa, duk inda mutum ya samu cunkushewa, ya Allah ta hanji ne bai jin daɗin abinci ko kuma bai sha'awar abinci ko kuma cikinsa ya zamo gashi-gashi, to idan har yana shan ruwan ɗoɗɗoya, to zai kusan masa hatta da abin da zai zamo na tashin zuciya, da abin da ya shafi jiri, da abin da ke sauwa jini ya tsaya wuri guda, ma'ana kaurin jini. To idan duk mutumin da ke shan ruwan ɗoɗɗoya, duk jijiyoyin da ke ba da jini na jikinsa za su buɗe. Wakaza inna sara sahiqahu fil jurhi, haka idan aka samu ganyen ɗoɗɗoya aka murtsuke shi, aka shanya shi, aka yi garinsa, mutumin da ke fama da rauni idan ya zuba wannan garin zai samu waraka da gaggawa. Wa in gusila bihi fil hammam na amal bashara wa azala al awsakha, idan mutum yayi amfani da ganyen ɗoɗɗoya yayi wanka da shi, mutumin da ke da kaushin fata da mutumin da ke da warin jiki, idan har yana wanka da shi ɗoɗɗoya, duk wannan warin da ƙazanta da bushewar fatar jiki zai iya gushe masa, matuƙar yana amfani. Hatta da masu kuturta, inda sun gane amfanin ita ɗoɗɗoya, to da kullum sai sun neme ta ta zama musu abin wanka. Wannan a cikin watan likitancin da suka gabata, ma'ana manya-manyan likitoci irin su Ibn Sina, irin su Barudi, waɗanda suka yi bayani, irin su Ibn Qayyim sun yi bayani a fa'ida. Yanzu likitocin da suke na zamani su ma sun yi bayani bisa ga amfanin ita ɗoɗɗoya game da binciken da suka yi. Sun yi bincike suka tabbatar da cewa ɗoɗɗoya, watan ta bayyana annar rehanu yusa'idu ala muwajahatun naubatu sar'i. Mutumin da ke fama da farfadiya, an ce idan har yana amfani da ɗoɗɗoya to zai samu waraka, shi mai fama da farfadiya, ta amfani da ganyen ɗoɗɗoya. Wannan likitocin zamani ne suka tabbatar da ingancin wannan bayani. Idh innahu yahtawi ala madatin zaitiyya, watan cewa shi wannan ganyen yana ɗauke da watan sinadari wanda yake a cikinsa akwai wani mai, wanda shi wannan man hiya muzijun minal naitanol, watan wani sinadari ne wanda ke ba da amfani ga ƙwaƙwalwar ɗan adam, wal istirajulun, da kuma istirajulun ko kuma istiraglon, ko ka ce istirajulon ko kuma istiraglon.
Wani sinadari ne wanda ke amfani ta ɓangaren nicalotin. Nicalotin shi ma yana taimaka ma abin da ya shafi ƙwaƙwalwa. Mutumin da ke yawan farfaɗiya idan yana amfani da ganyen watan ɗoɗɗoya zai samu waraka. Wahuma maddatani, su wa'annan da muka ce litanol, netanol da kuma estragol ko kuma estradiol, dukkansu sinadarai ne lahuma ta'asirun, suna da tasiri sosai kamar hadi'ar ɗabi'i wanda suke natsar da watan ƙwaƙwalwa su samu natsuwa. Kamar yusa'idu ala muqawamatul ka'aba, kamar yadda wannan ganyen ɗoɗɗoya yakan taimaka na ɗauki ba daɗi ga mutumin da ke cikin kuncin da kuma damuwa, wanda bai son ya zauna cikin mutane. Idan har ana masa amfani da ganyen ɗoɗɗoya zai samu sauƙi, wanda kuma wannan damuwa allati yu'ana minha ba'd al-ashkhas, wanda mafi yawa zaka samu sashin mutane wani yana fama da irin wannan damuwa, hatta da ibada ba zai iya yi ba, ba zai iya zama cikin mutane ba, wani ma wanka ba zai iya ba, ballantana ya taimaki wani. To duk ire-iren masu wa'annan larura akan yi musu amfani da ganyen ɗoɗɗoya wanda ke fama da wannan raɗaɗin damuwa. Waƙila aka ce fihi innahu hadimun, shi wannan ganye ganye ne wanda ke da fa'ida domin yakan taimaka wajen narkar da abinci. Irin akwai mutanen da in sun ci abinci kaɗan cikin sai zauna baƙe-baƙe bai musu daɗi. Sannan kullun idan an aje abinci gashi suna sha'awar abinci amma ba za su iya ba. To in suna amfani da ganyen ɗoɗɗoya za su samu sauƙi. Sannan mudadun littashannuji, shi wannan ganyen ɗoɗɗoya yakan zamo kishiya ga ɗokewar numfashi. Mutumin da ke fama hatta da wata asma, idan har yana ma'amala da wannan ganye zai samu waraka ta asma ɗinsa. Sannan nafi'ul lizzukam, wannan ganyen yana da amfani ga mutumin da ke fama da tari. Ya Allah, tari nau'i nau'i ne, akwai tarin da ke fitar da majina, akwai kuma tarin da yake bai fitar da majina. To kowane irin tari idan mutum na amfani da ganye, wannan ganyen zai samu fa'ida. Wa yusta'malu sharaban maqawiyan wa mutahhiran lil am'a, shi kuma wannan fatan ganyen akan sha shi yana ƙarfafa jiki, sannan yana tsarkake ko kuma yana wanke wata hanji. A tare mutumin da ke fama da ciwon ƙoda, to zai zamo in yana amfani da wannan ganyen kamar yana wanke ƙoda ne da kansa. Sannan wa maskanan limagasil ma'adi, sannan mutumin da ke fama da ciwon watan tumbi ko kuma ke fama da ciwon uwar hanji tana masa zafi, to idan har yana ma'amala da wannan ganyen zai samu sauƙi. Wa yafidu fi halati suda, sannan mutumin da ke yawan ciwon kai shi ma zai samu fa'ida ta hanyar amfani da wannan ganyen da ake kiransa tsotsoya, ko kuma akan kira shi watan kimbar daji, ko kuma akan kira shi kori. Wa ɗauka, haka abin da ya shafi ɗauka shine jiri. Mutumin da ke fama da jiri in yana amfani da wannan ganyen zai samu sauƙi. Wa alamu dumas, haka nan mata masu samun raɗaɗi wajen watan jinin al'ada, su ma idan suna amfani da wannan ganyen iccen ko kuma in ce wannan itaciya ƙarama, to za su samu fa'ida wadda take mai ɗimbin tarin yawa. Sannan wa yusta'malu rihan dawa'un fi ba'd al-manatiq al-Urubba hatta al-yawma. Wannan ganyen na watan ɗoɗɗoya ko kuma in ce kimbar daji ko kuma kori kamar yadda wasu suka san shi, watan magani ne wanda wurare da dama daga cikin ƙasashen Turai suke amfani da shi, sukan yi amfani da shi wajen abinci da wajen girke-girke har a yanzu. Kama tastakdimuhu nisa al'amilatu su'udan, kamar yadda mata waɗanda suke aiki sukan yi amfani da shi wannan ganyen, suna matsa shi suna shaƙa, yakan ba su kuzari idan suka shaƙe shi ta hanci, mata waɗanda suke yin aiki.
Wa yuqladu ma'a zaffatin li izalati sa'alib. Sannan mutunan da yake fama da basur, irin basur ya mai tsiro, idan har aka niƙe masa wannan garin wannan ganyen iccen, aka haɗa shi tare da watan alif kaɗan, ana shafawa, ana kwaɓawa da man kaɗe da kuma yadda aka haɗa shi ana shafawa akan shi wannan watan tsiro na basur, to zai samu waraka da yadda Ubangiji. Sannan wa fil giza'i, a wajen abinci kuwa, yusta'malu rihan fi ta'dir al-hulwi wal fata'ir. Watan abubuwan da ake haɗa shi ga abin da ya shafi irin su cake, waɗanda suke kamar ƙasashen Indiya suna amfani da shi ta nan, sannan kuma suna sanya shi duk abin da za a shirya na irin ce ko cake haka, ko dai wasu abubuwa da za a yi waɗanda za a ce an karya da su. Sannan ana amfani da shi wajen hatta da in ana son a wanke abin da ke da wari, akan yi amfani da shi wannan ganyen. Sannan kuma ba nan ta tsaya ba, wannan ganyen ana amfani da shi ta hanyar waɗanda suke yin watan man da ake wanke baki, ko kuma zan ce man da ake wanke haƙori. Su ƙasashen Indiya sukan yi amfani da shi ta hanyar haɗa man wanke haƙori ko kuma haƙora. Sannan kuma akan yi amfani da shi ta ɓangaren yin sabulai domin gyara fatar jiki. Sannan kuma akan yi amfani da shi ta hanyar turare, wanda kuma akan haɗa turare da shi. So hanyoyin da ake amfani da shi wannan ganyen hanyoyi ne masu yawa. Kuma kamar yadda muka ce, watan an fara amfani da shi tun ƙarni na 17, wanda aka tabbatar da yana watan maganin sanyi, kuma yana maganin basur, sannan yana maganin tsutsa da kuma tsutsar da ke ga hanji a cikin ƙasashen Turai da muka faɗi. Kamar yadda mutanen watan Indiya sukan yi amfani da shi don ya zamo kamar yana kashe bacteria wadda take ta, ma'ana duk wasu ƙwayaƙwayen cuta wanda ke ga fatar jiki, wannan ganyen yana amfani da shi. Sannan idan har nama ya lallace, idan ba a son a zubar da nama, da za a ɗebi ganyen a dafa shi tare da nama, zai kashe wari kuma zai kashe ƙwayaƙwayen cuta ga wannan naman. Kuma hatta da naman da ake ci, inda son samu ne, duk lokacin da za a girka maka, a samu wannan ganyen a dafa maka nama tare da shi, don duk wata ƙwaya, wata cutar da za a ɗauka a cikin nama, wannan ganyen yakan yaƙe ta. Wasta'amulhu zaitan mustaklisan min rihan li ilaji habbi shabab. Sannan su ƙasar India sun yi amfani da ganyen wannan, wato suka hitar da mai domin ya zamo yana kashe ƙurajen fuska ga matasa, ma'ana fuska ƙuraje, ko da matashi da zai samu wannan ganyen, irin masu ƙuraje ko kuma budurwa ce ke da irin waɗannan ƙuraje, ana kiransu habbu shabab, ma'ana watan ƙuraje na samartaka. To dukkansu idan aka yi amfani da wannan ganyen aka haɗa shi tare da garin alkama ana shafa ma fuska, nan take fuskar za ta yi kyau. Wa takhfidul alamin rumat. Sannan wannan ganyen idan mutum yana samun ciwon watan gwiwa, in ya shafa shi zai amfane shi, kuma yana watan karewa ko kuma yana taimaka ma watan ƙwayaƙwayen jiki daga lallacewa. Sannan wa yahtawir rihanu ala mawaddatil mudadati li ba'd al anwa'i sartan. Shi wannan ganyen yana ɗauke da watan sinadarai waɗanda suke kishiyoyi ne ga abin da ya shafi ciwon watan kansa. Kuma alal haƙiƙa fa'idodin wannan watan ganye na rihan, ko kuma ana kiransa hubuka, ko a ce rihan ko a ce hubuka, watan yana gyara fata ta yi kyau, sannan kuma yana kare fata daga lallacewa. Sannan an yi amfani da shi a cikin watan ɓangaren likitanci na yanzu. Sannan wannan habuku ko kuma raihan yana ƙarfafa uwar hanji da kuma hanjin, sannan yana kare watan cururuka na sanyin jiki. Sannan wannan iccen da ake kira raihanu ko kuma hubuka, watan yana da magani ga cururuka da dama. Sannan bayan haka duk wani abincin da ake tunani akwai guba cikinsa, wannan ganyen alal haƙiƙa yakan yaƙi guba wanda ke cikin abinci, musamman abincinmu wanda ke da yawa wanda ake ta fama da shi. Sannan mata masu shayarwa idan har suna amfani da wannan ganyen, yakan taimaka ma nonon su ya girma, sannan kuma nonon su ya zama bai lallace ba, sannan kuma yaro ya ji daɗin nonon, sannan kuma nonon ya zo da yawa. Sannan maimakon a ce Nononta ya faɗi, sai a ga nonon bai faɗi ba. So wannan ganye akan yi amfani da shi bisa ga mutumin da ke fama watan da yawan kashi, ma'ana zawo koyaushe. Masu ciwon da ake cewa wacin ciwon HIV, su ma akwai haɗin da suke yi wanda ba dole ba ne wannan lokaci ya ba mu dama na cewa sai mun yi bayani ga irin abin da za su yi amfani da shi. Amma mafi yawa, kamar yadda muka faɗi, wannan iccen raihan yana ɗauke da fa'idodi masu yawa waɗanda suke daga ƙarƙashin ƙasa ya same su. Misali, daga cikin fa'idodin da yake ɗauke na ma'adinai akwai potassium, akwai kuma manganese da kuma nuhas da magnesium da kuma potassium. Wayannan duka watan sinadarai ne waɗanda suke masu mahimmanci bisa ga watan haifar da ƙwayaƙwai waɗanda ke biye da jiki, sukan bi ta ɓangaren jini, kuma sukan bi ta ɓangaren majina, kuma sukan bi ta ɓangaren ruwa. Sannan kuma shi wannan ganyen watan yakan daidaita bugawar zuciya, sannan kuma yakan daidaita jini. Kuma kamar yadda muka ce, manjaniza mafi yawa an san inda ake amfanar da shi ga mutumin da numfashinsa ya yi nisa, to akan yi mai amfani da wannan ganyen don a samu fa'ida. Kuma kamar yadda ake nuna lokaci, kamar yadda tafiya ta taho, dole ne mu tsaya domin lokaci ya cika. Da fatan wannan ganyen da fa'idodin da muka faɗi a cikinsa ya zamo ya amfani al'umma da dama. Kuma kamar yadda na ce, mafi yawa masu fama da ciwon koda ko ciwon zuciya akan so su daka shi ne a sa ruwa a tace ana shan ruwansa, so yana da fa'ida. Sannan kuma duk mutumin da ke yin girki da shi, to ko da cikin abincin da yake ci akwai matsalar guba, to bi iznillahi zai samu kariya ta hanyar amfani da wannan ganyen doya wadda ake kiranta kimbar daji ko kuma ake kiranta kori. Muna da ita, kakanni sukan dasa ta a kusan randa domin tunanin kare ruwa daga fadawa cikin wani haɗarin na wanda ba a san shi ba. Allah ka taimake mu.